Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafi mai suna Nazir, wanda marubuciya Abida ta wallafa. Da sauri Biba ta riƙe mahaifiyar tasu da ta ga tana ƙoƙarin faɗuwa, don tsabar yadda maganganun Mardiya suka yi matuƙar tasiri a jikinta. Kallon Biba ta ce, "Kai ni ɗaki, Biba." Kama ta Biba ta yi suka nufi hanyar ɗakin Momin, sai da ta kai ta har cikin ɗakin sannan ta ajiye ta a gefen gado. Ta juya ta fita. Wayar ta Momi ta shiga lalubawa, ba ta ganta ba. Kanta ta ɗan dafe, tunawa da ta yi ta baro ta ne akan dining ɗin da ta tashi. Tana so ne ta kira Hajiya Turai ta so su san yadda za su ɓullo wa lamarin. Gashi kuma ta baro wayar ta a falo. Ɗan tsaki ta ja tana kaiwa kwance a saman gadon. Ko da za ta daina jin hajijiyar da take yi, ta samu damar miƙewa zuwa falon don ɗauko wayar tata. Shi kuwa Daddy bai san abin da ke faruwa ba a gidan. Kasuwa ya wuce, don sai an yi azahar sannan Alhaji Usman ɗin zai zo su wuce gida. Ta ɓangaren Hajiya Turai kuwa, yau tun safe ta so zuwa gidan Hajiya Balaraba, amma hakan bai faru ba saboda zuwan 'yan uwan mijinta da sauran yaran nata maza guda biyu da suke a hannun dangin ubansu. Don tun bayan rasuwarsa danginsa suka zo su ɗibi yaran su koma hannunsu saboda tarbiyya, amma Turai ta hana su, a cewar ta za ta iya kula da yaranta. Ai kuwa ba su ja ta da nisa ba suka bar mata yaran, don dama sun so ne su sauke haƙƙin 'yan uwantaka ne a matsayinsu na dangin ubansu da shari'a ta ba wa haƙƙin kula da su. Amma tun da ta nuna ba ta so suka rabu da ita, a cewar su idan yaran suka girma za su neme su. Hakan ce kuwa ta faru, don su mazan sun ce mata za su je can gurin dangin ubansu su yi karatu, duk da ta so hana su amma suka ƙi ji. Ba don tana so ba haka ta ƙyale su suka koma can da zama. Tun tana yi musu ƙorafin su dawo nan har ma ta haƙura ta rabu da su. Sai dai sukan kawo mata ziyara a lokaci-lokaci kamar yadda yau ma suka zo. Dan ba ta yi tsammanin ganin su a irin wannan lokacin ba, tunda ta san wani zubin sai an yi hutu suke zuwa mata hutu. Yana ƙarewa kuma su haɗa kayansu su koma. Hidima ta shiga yi musu kamar babu komai a ranta. Don su ma dai sun yi mamakin abin da take yi musu ɗin, don ba haka suka saba gani ba. Amma ba su kawo komai a ransu ba face da suka ce wataƙila ta shiryu yanzu. Ba su san ba haka ba ne, don ita nan a matse take da su tafi don ta samu damar fita ta tafi gidan Hajiya Balaraba, saboda ba ta so shirinta ya lalace, amma su gashi suna neman lalata mata shirin. Don kuwa hatta yaran nata ta ƙi sakar musu fuska su yi hira kamar yadda suka saba yi idan sun zo. Banko ƙofar aka yi ne da ƙarfi kamar za a cire ta ne ya maido da hankalinsu kan ƙofar. Ita ma Turai haɗiye maganar da za ta yi ta yi tana kallon Minal ɗin da ta shigo. Ba ta bi ta kan kowa ba ta yi hanyar ɗakinta. Ɗaya daga cikin yayyin nata ne ya ce, "Ke Minal, ba ki ga mutane ba ne da za ki zo ki wuce ba ki gaida mu ba?" Sanin ba shi da wasa ne ya sa ta dawo da baya daga inda take ta ce, "Ina wuninku?" Tana gama faɗin hakan ta juya ta fice. Wanda ya yi maganan ne zai sake yi mata magana, amma sai Momi ta ce, "To me kuma za ka ce mata? Ba gaisuwa kuke so ba, kuma ga shi ta gaishe ku, ba shi kenan ba?" Ɗan kallon ta yayi ya ce, "Amma Momi, ba ki ga irin gaisuwar da ta yi mana ba? Ko ita gaisuwar ma kala-kala ce kenan?" Matar da suke tare da ita, wadda yaya ce ga mahaifinsu, ita ce ta ce, "Auwal, kar ka sake cewa komai." Shiru kawai Auwal ya yi don duk abin da Momin tasu take bai dace ba, amma ba shi da ikon cewa komai. Shi kuwa dama ɗayan tun daga gaisuwar da ya yi wa Momi bai sake cewa komai ba, don dama shi haka yake, ba mai son magana ba ne. Duk yadda Momi ta so fita abin ya gagara, don ba su kai ga tashi tafiya ba sai wajen azahar sannan suka yi mata sallama suka tafi. Bayan sun ajiye mata tsarabar da suka zo mata da ita. Rakiya ta yi musu har wajen da suka ajiye motarsu. Sai da ta ga tafiyarsu sannan ta dawo gidan cikin hanzarinta ta shiga ɗakinta. Dan bata ko bi ta kan Minal ɗin da ta shigo ranta a ɓace ba. Tana shiga wanka ta shiga, tana fitowa bata tsaya komai ba ta shirya ta ɗauko handbag ɗinta da key ɗin motarta ta fito. A falo suka haɗu da Minal ɗin da ta fito zuwa ɗakinta. Kallonta ta yi ta ce, "Momi, ina za ki je?" Ta tambaye ta tana kallon momin tata. "Zan je gidan Hajiya Balaraba ne, amma ba zan daɗe ba zan dawo." Ta ba ta amsa a gaggauce don sauri take. "Momi, zan bi ki mu je tare." Kai ta girgiza ta ce, "A'a, ba yanzu ba, ki bari sai wani lokacin sai mu je." Kanta ta girgiza ta ce, "Ni dai Momi zan bi ki." Kanta kawai Hajiya Turai ta dafe ta ce, "Shikenan, ki je ki shirya, ina jiran ki a wajen mota, amma ki hanzarta." "Okay," ta faɗa tana wucewa cikin ɗakinta.
Bai fi 'yan mintuna da shigarta ba sai ga ta ta fito cikin wani matsatsen wando na jeans da wata ƙaramar riga da ko cibinta ba ta rufe ba, sai siririn mayafi da ta naɗe shi a kanta. Ƙaramar jakarta ta riƙe a hannunta wadda da ka gani ka san saiti ne na takalmin da ke ƙafarta. Harabar gidan ta fita, a cikin mota ta tarar da Momi a tsaye tana danna wayarta. Ƙarasawa ta yi kusa da momin tata ta buɗe hannayenta ta ce, "Momi, na yi kyau?" Ta yi maganar tana wani farfar da ido. "Sosai ma kuwa." Murmushi ta saki kafin ta sake cewa, "Momi, ki kawo na yi driving." Kai Momi ta girgiza ta ce, "A'a, bari na yi, yadda na ci na ƙoshin nan kar ki gudu da ni zan yi amai." Dariya ta yi tana shiga ɗaya gefen na mai zaman banza. Tayar da motar Momi ta yi suka fita daga cikin gidan. A can kuwa Dadi bayan fitowarsa daga sallah wayarsa ya ɗauko ya aika wa amininsa kira. Bugu biyu kuwa Alhaji Usman ya ɗaga. Daga ɗaya ɓangaren Dadi ya ce, "Ka shirya kuwa na biyo na ɗauke ka?" Da eh Alhaji Usman ya amsa masa kafin su kashe wayar su ajiye. Shiga motarsa Dadi yayi ya tayar ya bar gurin. Unguwar da Alhaji Usman ɗin yake ya nufa, bai shiga cikin layin nasu ba ya tsaya ya kira shi ya ce mai, "Ka fito, gani na zo." "Ok, gani nan fitowa." Bai ko daɗe da tsayuwa ba sai gashi ya fito daga cikin wani layi. Sanye yake cikin ash ɗin shadda. Ƙarasowa ya inda ya ajiye motar tasa. Buɗe ɓangaren mai zaman banza yayi ya bashi hannu suka yi musabaha. Kafin Dadi ya ce, "Ka shiryo buhu-buhun ban haƙuri ko?" Dariya yayi ya ce, "Haba dai, bari ka ga yadda za a yi. Ka tsaya a bakin titi, idan mun fita zan tsaya in sayi kayan toshiyar baki." Shi ma Dadi murmushi kawai yayi yana tada mota suka hau titi. A ɓangaren Nasbir kuwa tafiya suka fara yi har suka kai ga babban titi, ba wanda yake cewa kowa komai. Sai da suka hau hanya sannan Khalil ya ce, "Ba za mu je gidan malam ɗin ba?" Bai ce mai komai ba har ma ya fidda rai da samun amsa. Ya ji ya ce, "Sai wani lokaci kawai." Abin da ya ce kenan ya ja baki ya tsuke. Shi kuwa Khalil so yake ya yi masa magana akan abin da ya faru amma yana jin tsoro. Kawai sai ya mayar da akalar tambayar tasa akan cewa, "Amma me ka fahimta game da yarinyar nan?" "Game da me fa?" Ya faɗa kamar baya so. Khalil da ya fuskanci baya son maganar kawai shi ma sai ya rabu da shi. Don yadda ya ga yana ba shi amsar ba ta yadda yake buƙata ba, to rabuwa da shi shine mafi a'ala. Sanda ya huce ya san zai neme shi akan maganar. Shiru motar ta sake ɗauka ba mai magana a cikinsu har suka zo gidan su Nasbir ɗin. A waje Khalil ɗin ya faka motar bai shiga ciki ba don shi da ita zai wuce gida. Ɗan kallon sa yayi ya ce, "Mun iso." Idonsa da yake lumshe ya buɗe ya sauke shi akan gate ɗin gidan. Kallon Khalil yayi kamar zai yi magana amma sai ya kau da kai bai ce komai ba. Buɗe murfin motar yayi. Tafiya ya fara yi sai da ya je ƙofar gate ɗin sannan ya ɗan tsaya. Juyowa yayi yana kallon Khalil ɗin, duk da baya ganin sa amma shi ya san Khalil ɗin yana ganin shi. Kai kawai ya girgiza don ya san me yake nufi. Wato Khalil ɗin ba zai bar gurin ba har sai ya shiga gida, sai ka ce wanda za a sace. Wani abu da ke riƙe a hannunsa ya matsa bayan ya ciro shi daga cikin aljihu. Take kuwa gate ɗin ya buɗe. Shiga ciki yayi kuma har wannan lokacin Khalil yana tsaye a gurin har sai da ya ga gate ɗin ya rufe kansa sannan shi ma ya tada motar shi ya bar gurin ya nufi gidansu. Shi kuwa Nasbir direct ɓangaren sa ya wuce, bai ko bi ta kan ma'aikatan da ke gaishe shi ba. Yana zuwa bai tsaya a ƙasa ba ya wuce sama. Ɗakinsa ya buɗe ya shiga sannan ya maida ƙofa ya rufe. Kayan jikinsa ya fara cirewa don yana so ya fara yin wanka ne. Ɓangaren Hajiya Turai kuwa suna shiga gidan hon ta yi, mai gadi ya zo ya buɗe mata. Ciki ta shiga sannan ta yi fakin a inda aka tanada don ajiye motoci. Fitowa suka yi suka nufi cikin gidan. Ko da suka shiga babu kowa a falon. Kallon Minal ta yi ta ce, "Ki zauna a nan, bari na je ɗakin nata na gani ko tana nan." Kai ta ɗaga mata ta ce, "To Momi." Wuri ta samu a nan falon ta zauna tana ɗan danna wayarta. Ita kuwa Hajiya Turai ɗakin Hajiya Balaraba ta wuce. A gaban mirror ta same ta tana shafa mai a jikinta. Dan daga kwanciyar da ta yi a gefen gadon nan bacci ne ya kwashe ta. Tashin ta kenan ta shiga wanka kuma tana fitowa ta fara shafa mai. Ɗan kallon Hajiya Turai ɗin ta yi ta ce, "Kamar kin san yanzu nake cewa zan kira ki idan na gama shiryawa." Zaune ta kai kan gefen gadon tana cewa, "To ai gani, meye labari?" "Bari ke dai kawai. Kin san ko yau ma sai da muka yi rigima da Mardiya?" "Ke bari don Allah, me ya haɗa ku yau ɗin kuma?" Sake nisawa ta yi sannan ta ce, "A kan fa kawai Tijjani ya ce Gwaggo an zo a kwashi banza. Shi ne fa kawai Gwaggon ta fara aibata min shi har da ce mai ai ba uwarsa ce ta haifa mata shi ba. Shi ne fa Mardiya ta taso. Ki ce ku kai ta yi dai." Kai kawai ta jinjina mata ta ce, "Amma wallahi Mardiya ba ta da mutunci. Duk yadda kike riƙe mata yara ba ta gani ba."
Ai ni wallahi kin bani mamaki da kike iya riƙe yaran nan. Duk irin wulaƙancin da uwarsu take miki amma kika zauna da su. Wa ma ya sani ko sirrinki suke kwashewa suke faɗa mata. Ya fa kamata ki dawo cikin hayyacinki, don yanzu kam ba a cikin hayyacinki kike ba. Ba za ki gane ba Turai, ni babu ruwana da yaranta don ba da su nake faɗana ba. Sanda aka yi wannan abun masu ba sa nan. Kin ga kuwa ai ba zan ga laifinsu ba. Don haka ni babu ruwana da su. Haka kuma ban da matsala da zamansu a cikin gidan nan. Lallai kuwa Balaraba ki ce abin da Mardiya ta faɗi zai tabbata, cewar Hajiya Turai kenan. Kamar me? Ban gane ba, me kike nufi? Hajiya Balaraba ta faɗa. Ina nufin za ki bar gidan nan nan ba da jimawa ba kuwa, Turai ta sake faɗa. Saboda me kika ce haka Turai? A saboda shashancin ki mana Balaraba. To ki sani yadda Mardiya ta tsane ki haka ta tsani yaranki, amma ke da yake baki san kanki ba shine zaki ce ba ruwanki da yaranta. Habawa ki zauna kallon ruwa kwaɗo kuwa yayi miki ƙafa. Shiru Balaraba ta yi alamun nazari, ita kuwa Hajiya Turai dama haka take so. Sake zuga ta ta rinƙa yi tana famfata, ita kuwa Balaraba sai hawa take yi tana zama daram akan zigar da Turai take yi mata. Hajiya Turai ce ta ce kar ki yarda da zaman su, su bi iyayensu idan za su koma. Ki ce wa shi Ahmad ɗin ke ba za ki iya ci gaba da zama da su ba, don haka kawai su bi su Gwaggo in za su wuce, tunda ai har yanzu akwai aikin da ke jikin shi yana aiki. To da shi za ki yi amfani ki sa shi ya kori su Gwaggo gabaki ɗaya daga gidan, don in dai akwai wannan aikin to zai ji shakkar yi miki musu. Kin ga gida ya zama naki daga ke sai yaranki. Duk yadda za a yi kar ki sake bari su zauna miki a gida. Wannan gidan naki ne ke kaɗai da yaranki. Ko da ba ku haihu tare ba to ai kin haifa, ke kuma yaranki shi ma yaransa ne. Wata ajiyar zuciya Balaraba ta sauke kafin ta ce gaskiya aminiyata ke ɗin ta daban ce. Kin kawo shawara mai kyau, dole a wannan lokaci na nuna wa Mardiya iyakarta a gidan nan. Ai ba ma sai an ja wani lokaci ba, yau ɗin nan sai sun bar min gida. Bari dai shi Ahmad ɗin ya dawo. Shi yasa nake son ki ƙawata, akwai ki da saurin ɗaukar shawara. Ina so ki nuna wa ita Gwaggon ko da baki haifa ba to kina da iko da sawa da hanawa. Ita kuwa Mardiya ta san bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne. Wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Ko da giwa ta faɗi to ta fi ƙarfin hawan ƙananan namun daji. Ai bugi da bugi sai magogin ƙarfe. Ƙawata kada ki yarda sam, ina ƙara gaya miki. Ita kuwa Hajiya Balaraba jin yadda ƙawarta take zuga ta sai take jin kanta na ƙara fashewa tare da jin ita ɗin ma wata ce. Kallon Hajiya Turai ta ce ƙawata na gode sosai, za ki ji sakamako yau ɗin nan komai dare kuwa zan kira ki na faɗa miki yadda aka yi. Allah ya bar mu tare ƙawata. Amin Hajiya Turai ta amsa tana sakin wani shu'umin murmushi da ita kaɗai ce ta san ma'anar kayanta. Haka ta ci gaba da ɗora Hajiya Balaraba a kan keken ɓera don wannan gurguwar shawarar da take bata, kuma ita da yake bata da tunani sai hawa take tana zama. Don wannan shawarar da take bata ba komai za ta jawo mata ba sai baƙin jini a gurin dangin mijin nata. Don dama ba son ta suke yi ba, ina ga kuma ta sa an kori mahaifiyarsa. Ai sai abin da ya gaba kenan, ita kuma abin da take so kenan. Amma ita Balaraba ta kasa ganewa, zatonta ai Turai ba za ta ci amanar ta ba. Amma kallon kitse take wa rogo, don kuwa ita Turai ba ta da wani buri a cikin rayuwarta da ya wuce ta ga ta saka ta a rana. Shi ya sa take ba ta gurguwar shawara ita kuma tana ɗauka. Ita kuwa Hajiya Turai da take gani tana gina wa Balaraba ramin da zai rubta da ita, amma ba tare da ta san cewa tana gina wa kanta ramin da zai rubta da su dukansu ba, ba tare da sun farga ba. Sallama ta yi mata tare da jaddada mata cewa kada ta sake su ci gaba da zama a gidan. Ta yi duk abin da za ta yi ta tabbatar ba su kwana a gidan ba. Kanta ta ɗaga mata ta ce kar ki damu, duk yanda muka yi za ki ji. Rakiya ta yo mata har zuwa wajen mota, sai da suka fito sannan ta tuna da Minal. Waya ta ɗaga ta kira ta ta ce ki fito mu tafi, ina kika shiga ne? To momi ga ni nan zuwa, ina gurin Tijjani ne fa. Ok to ki fito yanzu ina jiran ki. Sannan ta kashe wayarta. Fitowa ta yi nan ta same su suna sake ɗan tattaunawa. Ko darajar gaisuwa Hajiya Balaraba ba ta samu ba, don tana zuwa buɗe gaban mota kawai ta yi ta shiga. Don dama ita gaisuwa ba ta cikin tsarinta, ko da kuwa waye, saboda ba a koya mata ba, shi yasa ko a jikinta wai don kun haɗu ba ta gaishe ka ba, babu abin da ya shafe ta.
Kallon Hajiya Balaraba ta yi ta ce, "To Aminiya, sai kin ji ni." Ita ma ta buɗe mazaunin direba ta shiga suka fice daga gidan. Suna barin layin su kuma motar su Daɗi ta shigo cikin layin. Hakan ya sa ba su haɗu ba. Ƙarasawa suka yi bakin gate ɗin suka yi hon, mai gadi ya taso ya buɗe musu. Shigar da motar su Daɗi ya yi gurin da aka tanada don yin fakin. Suna shiga amma babu kowa a nan sai TV da take ta faman magana ita kaɗai. Shi kuwa Alhaji Bashir zaune yake a kan kujera mai zaman mutum uku. Sanye yake da farin glass a idanunsa, da ka gan shi ka san na ƙarin gani ne. Duba magazine ɗin da ke hannun shi yake yi. Sallamar da aka yi ne ya sa shi ɗago kansa daga duba magazine ɗin da yake yi. Ƙaninsa ne Alhaji Murtala ya shigo. Amsa mai sallamar yayi yana mai nuni da gurin zama. Ƙarasowa yayi ya zauna a inda ya nuna mai. Gaida shi ya fara yi da yi masa sannu da gida. Shi ma amsa mai yayi da kulawa ya tambaye shi aikin shi. Ɗan shiru ne ya gifta a tsakaninsu. Alhaji Bashir ne ya katse shirin da cewa, "Murtala, kamar da magana a bakinka ko?" Zamansa ya gyara zai fara magana sai ga Sulaiman ya shigo da sallama a bakin shi. Amsa mai suka yi yana ƙarasowa inda suke. Zaune ya kai kusa da yayan nasa Alhaji Murtala yana gaida su. Amsa mai suka yi kafin shi Alhaji Bashir ɗin ya kalli Murtala ya ce, "Ina jin ka." Zama ya sake gyarawa ya ce, "Yaya, dama magana ce akan Nasbir." Ajiye magazine ɗin da ke hannun shi yayi yana mai da hankalin shi gabaki ɗaya kan shi kafin ya ce, "To me kuma ya faru?" Kai ya girgiza mai ya ce, "Babu abin da ya faru, kawai dai na zauna ne na yi wani tunani. A matsayinmu na iyayen Nasbir bai kamata mu zuba mai ido muna kallon shi yana zama babu aure ba. Dan yanzu yaya ai ko Bilal ya isa ajiye nasa iyalin balle kuma Nasbir. Shine na ce bari na yi maka magana, gaskiya ya kamata a duba lamarin nan. Don kuwa mu duniya za ta zaga a kan zaman shi babu aure. Ka ga tun a wancan lokacin na kawo maka maganar yarinyar wajena, amma ka ce sai idan yana so. Ni a ganina a matsayinmu na iyayensa ai muna da damar aura masa duk wadda muke da buƙata, tunda shi ba shi da niyyar yin auren. Ka ga ai mu sai mu yi masa, idan ya so daga baya idan ya samu wadda yake so ɗin sai ya aure ta. Ko ya ka gani Sulaiman?" "Haka ne yaya, maganar ka gaskiya ce. Ya kamata yaya ka duba wannan maganar da yaya Murtala ya zo maka da ita." Shi kuwa Alhaji Bashir da ya shiru yana sauraron su duk abin da suke cewa, nisawa yayi ya ce, "Duka na ji maganar ku, kuma ba wai ba na son Nasbir ya auri yarinyar gurinka ba ne. A'a, kawai dai ka san halin yaron naka ne. Idan bai yi niyyar yin abu ba aka tilasta mishi to za a samu matsala wadda ba hakan ake fata ba. Amma in Allah ya yarda zan yi mishi maganar aure." Kai suka gyaɗa masa alamar sun fahimta. Sannan Murtala ya sake cewa, "Yaya, sai magana akan Bilal shi ma. Ba ka ganin shi ma ya kamata a sa shi ya dawo gida? Zaman shi a can ɗin ya isa, tunda ya samu natsuwa a halin yanzu. Tunda dama ai an kai shi ne sakamakon larurar mahaifiyarsu da kuma ɓatan yayarsu. Amma yanzu ai alhamdulillahi, tunda ai yanzu ya kwantar da hankalin shi ya ɗauki ƙaddara." "Eh, haka ne, dama mun yi maganar shi da Nasbir ɗin akan hakan. Kuma ina ganin insha Allahu kwanan nan zai dawo." "Masha Allahu" suka faɗa kafin su yi masa sallama su tashi su fita. Fita suka yi daga falon kowa da abin da yake saƙawa a cikin ranshi. Sannan suka rabu kowa ya nufi inda za shi. Hajiya Shuwa da ke laɓe tana jin abin da suke tattaunawa. Wani makirin murmushi ta yi kafin ta ce, "Gaskiya babba ka iya makirci." Juyawa ta ta nufi cikin ɗakinta tana sake sakin wani murmushi ganin nasarar da suka samu yau. Don kuwa da dukkan alamu wannan maganar da ƙannen nashi suka yi masa akan auren Nasbir ɗin ta shige shi. Wani murmushi ta sake yi don kuwa yau ɗin nan tana cikin farin ciki. Ɗakinta ta shiga, tana shiga kan gado ta faɗa tana sake zabga wani murmushi mai armashi don kuwa yau ba sai an gaya maka ba cewa tana cikin farin ciki. Da ka ga fuskarta za ka tabbatar da haka. Wayarta ta ɗauko sai kuma ta girgiza kanta ta ce, "Yanzu ko na kira shi ma ba zai ɗaga ba, saboda shi ma na san yanzu hakan yana can cikin farin ciki ne ya fi nawa." Yinin yau ɗin nan haka ta yini cikin farin ciki. Don hatta Alhaji Bashir ɗin da ya gama tunane-tunanensa ya shigo ciki ya ganta sai da ya tambaye ta farin cikin me take haka. Amma sai ta ce mishi ba komai. Shi kuwa Alhaji Bashir tun da suka fita suka bar shi a nan ya daɗe bai tashi ba yana tunanin maganar da ƙannen nasa suka faɗa mai. Kiran sallah ne ya tashe shi daga gurin ya nufi cikin ɗakinsa don yin alwala. A ɓangaren Nasbir sai da ya yi wanka sannan ya fito ƙasa don samun abin da zai ci. Nufar kicin ya yi don samar wa kansa abinci, don shi duk wanda ya san shi a gidan to ya san baya cin abincin kowa face na mahaifiyarsa. Bayan ita kuwa sai dai idan ya je Rimi to yana cin Na kakarsa Jadda. Yana shiga bai kai ga taɓa komai ba sai ya ji bugun ƙofa. Da kamar ba zai buɗe ba, sai kuma ya nufi ƙofar don buɗewa. Tun kafin ya ƙarasa jikin ƙofar ya yi amfani da wayar hannunsa ya buɗe ta. Tsayawa ya yi don ganin wanda zai shigo a wannan lokacin. Ruƙayya ce a tsaye a bakin ƙofar. Ko da ya buɗe mata a ɗarare ta shigo. Ƙare mata kallo ya fara yi tun daga sama har ƙasa. Wasu shegun kayan bacci ne a jikinta da suka yi matuƙar fidda surar jikinta. Tunda ya yi mata kallo ɗaya bai sake ko kallon inda take ba. Sai ma magana da ya yi mata, muryar nan tasa babu alamar wasa. Ya ce mata, "Me ya kawo ki nan?" Jin yadda ya yi mata maganar babu alamar wasa ne ya sa ta ta sha jinin jikinta. Jikinta ne ya fara yin rawa, ta fara inda-inda. Tsawar da ya daka mata ce ta sa ta kusan zuba wa jikinta abincin da yake hannunta. Sake maimaita mata tambayar ya yi, "Me ya kawo ki?" Jikinta har yanzu bai daina rawa ba, ta ce, "Dama yaya, abinci ne na kawo maka." "Ce miki aka ina da buƙatar abinci?" Ya faɗa cikin muryar tasa babu wasa a ciki. Kai ta shiga girgizawa. Wata tsawa ya sake yi mata ya ce, "Da baki za ki amsa min." "A'a, baka sa ni ba." "O, tsabar raini ne kenan ko?" Kai ta sake girgiza mai, amma wani kallo da ya yi mata ya sa ta ja baya da sauri ta amsa mai da a'a. Sannan ta ce, "Don Allah yaya, ka yi haƙuri, ɓace min da ka gani ko yanzu na ɓaɓɓalla ki wallahi." Ai tun kafin ma ya ƙarasa rufe bakinsa har ta kai waje. Tsaki ya ja yana komawarsa ciki. Sai ma ya ji duk abincin ya fice daga ransa. Hakan ne ya sa shi ya komawarsa ɗakin ya fasa cin abincin. Ita kuwa Ruƙayya ko da ta fito sashin su ta nufa tana kuka, dan akwai ɗan nisa a tsakaninsu da sashin nasu. Magana ta ji ana yi mata a bayanta, hawayen fuskarta ta saurin gogewa ta saita natsuwarta. Nabila ta gani tana yi mata dariya. Kallonta ta rai a ɓace, "Ke kuma me haka?" Gira ta ɗaga mata ta ce, "Me na yi? Kawai dai ina kallon inda ake cusa kai ba kwarjini ne." Ita ma kallonta ta ce, "To ina ruwanki? Ke ma dai na ga ba raga miki yake yi ba, balle ki ce min wani abu. Ko kin zata ban san abin da ya miki ran nan ba ne? To na sani, ke har kin ma isa ki ce cusa kai ba kwarjini? Cikin ni da ke wa ya fi cusa kai gun nashi?" Ta ƙarasa maganar tana hararan Nabila. Ita kuwa da duk kunya ta ishe ta sai ta ji duk ta muzanta. Dan bata san Ruƙayya ta san abin da ya yi mata ba. Da ba ma za ta fara tunkaro ta ba. Kai gaskiya gidan nan in dai yayi Nazir yana nan har wani daɗi yake ƙarawa. Dan ko ba komai ba za ka ga yadda wasu suke zub da hawayensu a kan shi. Ta ƙarasa maganar tana takowa zuwa inda suke. Ba kowa bace take maganar face Fatima, yarinyar Hajiya Ruƙayya. Ruƙayya ce ta ce, "To ke waye saki a ciki?" Kafaɗa ta ɗaga sama alamun babu ruwana. "To in ban da ke don Allah Ruƙayya, ka ga abin kallo sai ka wuce. To ni ba haka nake ba, gara na tsaya na ga komai. Kin ga ko ba komai na samu abin ɗorawa yau a status." Sannan ta ce, "Ko kin ga laifina ne?" Ta kalli Nabilan da ita ma ta cika ta yi fam, dan dai ta san halin Fatimar da shegiyar gulma. Dan kuwa yau wannan abin sai kowa ya gani. Ita kuwa Fatima juyawa ta yi ta tafi tana yi musu dariya. Ita ma Ruƙayya tsaki ta ja sannan ta yi tafiyarta ta bar Nabila a gurin. Ganin duk sun watse ne ya sa ita ma ta nufi sashin su. Ruƙayya tana shiga cikin falon nasu da gudu ta haye sama ta nufi ɗakin mominta. Tana shiga ta iske momin tana waya, a jikinta ta faɗa tana sakin wani sabon kuka. Da sauri Hajiya Kulu ta kashe wayar da take yi ta ɗago Ruƙayyan da take kuka kamar ranta zai fita. Tambayar ta ta fara yi akan meye abin da ya faru da ita. Ita kuwa kukanta kawai take yi, ba ma ta ji abin da momin take cewa ba. "Na shiga uku ni Kulu, wai menene abin da yaron nan ya yi muku ne? A gidan nan kuke ɗaukar kowa ɗan iska ne a kan shi ne? Yanzu a ce ina yi miki magana shine zaki banza da ni ki ƙyale ni?" Cikin kuka ta ce, "To momi, ba cewa ya yi na fita na bashi guri ba?" Ta faɗi maganar tana sake fashewa da kuka. Dan idan ta tuno abin da ya yi mata da abin da Nabila da Fatima suka yi mata sai ta ji kamar ta kashe kanta. "Yanzu shi Nazir ɗin ne ya ce ki fita ki bashi guri?" "Eh mana momi, ba shi ne ma har Nabila ta ji ba. Ta zo tana min dariya." "Ita Nabilan?" Hajiya Kulu ta tambaya. Ita kuwa momi kai ta girgiza ta ce, "Bar ni da ita, wannan faɗan ni da uwarta ne, ba da ita zan yi ba." Daɗi ne ta ji ya kama ta, don tunda mominta ta ji ta ce za ta yi to za ta yi, don ta san ta ba ta faɗin abin da ba za ta yi ba. Masu sauraron mu, duba da yanayin lokaci bara mu tsahirta a nan, sai ku dakaci zuwan shiri na gaba. Sannan nake cewa mu huta lafiya.